Za mu dawo an jima kaɗan. Ok, ta ce a hankali tare da kashe wayar. Wayar Anty Farida ta saka kira saboda motar tana nan gashi Bilkisu ta ce ta fita. A saninta Anty Farida ba ta fita da motar kowa sai nata. Don haka take mamakin ina ta tafi ita ma. Anty ina ɗauka first abin da ya fara shiga kunnen Amal shi ne muryar Uncle da yake waya a kusa da ita yana faɗa wa Barista Salahuddini, wanda ya sallami nasu baƙin da suka samu halartar ɗaurin auren, suna asibiti da idon Naira. Shiru Amal ta yi don kuwa kunnenta ya ji da kyau babu maganar ɓata wa kai lokacin sake tambaya. Da haka kai tsaye ta ce, "Anty Farida, wani asibiti ne? Mai ya samu Momi?" Kallon Uncle Lulu Anty Farida ta yi da ido ta nuna masa Amal ta ji sa, kuma tana tambayar wani asibitin ne. Rintsa idanuwansa ya yi yana dafa kansa da ke sarawa, don shi ma tun jiya yake cikin wannan pressure da tashin hankalin na wannan masifar da ya yi gudun faruwa. Karɓar wayar ya yi yana ƙoƙarin kashewa Anty Farida ta girgiza masa kai tana cewa, hankalinta zai matuƙar tashi fa idan ba zuwa ta yi ba, tunda ka san yadda Momin take a cikin ranta. Still hana ta faɗa wa Amal ɗin ya dole suka kashe wayar. Sai ga shigowar saƙon Amal a wayar tata. Satar kallon Uncle Lulu Anty Farida ta yi ta yi wa Amal reply da sunan asibitin. Amal da ke tsaye text ɗin na shigowa ta yi saurin zuwa ɗakinta da sauri. Ta ɗauko key ɗin motarta, ko kayan jikinta ba ta sauya ba ta fito ta wuce kai tsaye. Mintuna ƙalilan ne suka kawo ta asibitin. Tana yin fakin ta fito kai tsaye ta nufi inda Anty Farida ta ce suke. Tun daga nesa Al'amin da ke tsaye gefen Aƙil Asad da ke zaune ofis ɗin Dr. Abdul ya hango ta. Kallonta yake yi da kyau don tabbatar da idan ita ɗin ce da suka ɗaura aurenta a yau ɗin da mai gidansa. Riga da wando ne a jikinta farare gabaki ɗaya sai hula da ke kanta da slippers. Duk da kayan ba masu kama jiki ba ne, kyan jikinta ya fito sosai a cikinsu. Musamman da yake fresh fuskarta ta safiya ce, ba ta da komai sai asalin ita ɗinta. Ɗan sunkuyar da kai yayi ya saci kallon Aƙil Asad. Daga baki ɗaya iyayen nasa suka gama shallake mamakinsa, don bai ɗauka ƙiyayyar tasu ta kai su iya somewa lokaci ɗaya akan haɗa sabuwar alaƙar ba. Sake kallon sa ƙofa Al'amin yayi, yana mamakin ko dai ba ita ce Amal idon Naira da ya sani ba. Don ko ba igiyar auren Aƙil Asad ta hau kanta ba ko ma wani ne daban da bai yi suna ba, ba za ta fito a hakan ba ranar da aka ɗaura mata auren. Kasa riƙe tunaninsa ya don ba zai iya shiru ba, a hankali ya ɗan gyaran murya ya ce, "Sir, ga Amal idon Naira ta ƙaraso ina ga." Dakatawa daga taɓa wayarsa ya jin abin da Al'amin ɗin ya ce, ba tare da ya ɗago ba ko kallon ƙofar. Uncle Lulu da ya ji shi kuma Anty Farida ya kalla da sauri yana matsa fuska da cewa, "Me kika yi?" "Sorry," ta ce masa a hankali cikin narke fuska. Isowar Amal ƙofar ofis ɗin da shigowarta ya yi daidai da ɗagowar Aƙil Asad, saboda ƙamshinta mai sanyi da ya gama kama jikinta da duka kayanta. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai tare da ƙarasawa gurin Anty Farida da Uncle Lulu tana cewa, "Me ya samu Momi? Me yake faruwa ne na ga har da wasu duk a nan?" Aƙil Asad Anty Farida da Uncle Lulu suka kalla, saboda sun san shi take nufi da wasu ɗin da ta ce. A hankali Uncle ya ce, "Ba wani abun ba ne, 'yar hatsaniya aka samu wacce ta saka Zainab ɗin somewa, amma za mu koma gida ba da jimawa ba." Dafa goshinta ta yi da dogayen fararen hannayenta, tana mamakin menene zai saka Momin ta suma. Ko ma meye ne ta san yana da alaƙa da Aƙil Asad ko familinsa, tunda su ne masifar rayuwar Mominta. Sanyayyen ƙamshin da take yi ne ya daki hancinsa. Don haka duk sanyi da daɗin ƙamshin jinsa take yi kamar yana yagar hancinta, musamman da yake kusan tana kusa da shi, amma ta juya masa baya tana fuskantar su Uncle, ba ta buƙatar ganin ko fuskarsa bare ta tuna yana gurin. Aƙil Asad ma bai juyo ya sake kallon inda take ɗin ba, sai ma miƙewa ya fice ofis ɗin don ba tare da ya waiwayo gefen ba. Al'amin da gulmar duniya ta gama cika sa, yana son ganin Aƙil ko Amal ɗin sun nuna su ɗin ma'aurata ne da aka ɗaura wa aure yau, amma ya ga ko kallo babu wanda ya bi wani da shi. Sai shi Aƙil ɗin da farkon shigowarta ya watsa mata fararen idanuwansa masu cike da kwarjininsa. Amma zafin kan Amal idon Naira ɗin ya hana ta nuna girgizarta da tafin idanuwansa da babu wanda baya girgiza.
Suka kalle sa kamar hakan. Bin bayan mai gidan nasa yayi yana satar kallon Amal da shigarta da tafi komai basa mamaki. Duk da ya san a gurinta da irin rayuwar gidansu, wannan shigar ba komai ba ce, ta saba fita da abarta. Amma ai yau ɗin auren Dr. Sheikh Aƙil Asad guda ne a kanta. Gaskiya dole Hajiya Maryama da Umma su samu somewa. Don kuwa ko shi sumar ne kawai bai yi ba a jiyan da Aƙil Asad ya sanar masa Amal Idon Naira zai aura a yau ɗin. Ga shi kuma an ɗaura ɗin dai da gaske, shi ɗin surukin Idon Naira ne. Yana fitowa aka sanar da shi farfaɗowar dukkaninsu gabaki ɗaya, wanda daman dukkansu tsabar shock ne ya sa su somewa. Umma tun da ta farfaɗo bayan ajiyar zuciya babu abin da take yi, saboda bakinta wani abu ne mai nauyin gaske ya toshe sa ya danne, don haka ta kasa sai ajiyar zuci da kallon Aƙil ɗin take yi. Hajiya Maryama ma kuwa jininta ya ƙi sauka. Dole aka mata allurai tare da wasu dabarun bacci ya ɗauke ta na dole, wanda a cikinsa sai ajiyar numfashi take yi ita ma. Hajiya Zainab kuwa tun da ta farfaɗo ba ta iya cewa komai ba ita ma, saboda ganin Amal a wurin, don haka ta ce ita gida za ta koma ba za ta zauna asibitin ba. Sallamar ta aka yi suka fito dukkaninsu har da Aƙil Asad. Ya sa Al'amin ya wuce gida da Umma, shi kuma a motarsa zai tafi da mamansa ya kai ta gida, tunda ummansa ita ba yanzu ba tana asibitin. Amal kai tsaye ta nuna ita ce za ta tafi da mominta, amma ko ta kan zancenta Aƙil Asad bai ma bi ba saboda lura da zafin da take ciki. Uncle da Anty Farida suka lallaɓa ta bayan Aƙil ɗin ya wuce da mominta ya bar ta a gurin tsaye. Uncle Lulu da Anty Farida ne suka bi bayan su Momin, ita kuma airport ta wuce saboda Siddi da ta yi mata wayar ta iso. Tana isa airport ɗin sun sauka already, don haka ɗauko ta kawai ta yi suka nufo gida. Ranta har lokacin a ɓace yake da ikon da wani zai nuna mata akan mahaifiyarta, bayan Momin ta yanke duka wata alaƙarta da shi. Har suka iso gida fuskarta a ɗaure take. Ita kanta Siddi hankalinta ya yi mummunan tashi da jin mominsu ba lafiya har a asibiti. Suna shigowa parking kawai Amal ta yi suka shigo ciki a tare da Siddi. Siddin ce a gaba, Amal tana bayanta. Tana ƙoƙarin duba wayarta da saƙonni suka shigo mata a jere, wanda ake taya ta murnar aurenta da Aƙil. Kasa ƙarasa karantawa ta yi ta nufi falon mominsu kai tsaye a sama, inda ta tadda Siddi tsaye ta kasa ƙarasawa, saboda abin da momin ke faɗa wa Aƙil da Uncle Lulu. Hawaye ne kwance kan fuskarta cikin matsanancin tashin hankali da fita hayyaci. Take kallon Aƙil Asad wanda yake tsaye gabanta. Ta riƙe hannuwansa duka biyu tana cewa, "Aƙil, wallahi na yarda duk wanda za ka aura wa Amal ka aura mata. Kana da cikakken iko a kai, amma don Allah ka warware aurenka da ita. Aƙil, ba zan taɓa hana ka iko a kan Amal ba, amma don Allah ka warware aurenka da ke kanta, na roƙe ka." Kallonta yake yi da dukkanin idanuwansa masu kyau da isa. Bai da niyyar magana saboda babu abin da zai iya yi a kan abubuwan da take faɗa. Warware aure take magana nasa da Maryama. Me zai ce mata? Daga ita har su ummansa ya shirya saka wa borinsu ido kawai, ba tare da tankawa ba, don kuwa sun yi nisan da ba sa gane komai idan ba na rabuwar ba. Kallonsa Uncle Lulu ya yi amma kwarjininsa ya hana sa ya yi masa maganar da yake son faɗa ɗin. A hankali ya zare hannuwansa daga na Mamin yana kallon fuskarta da ke firgice gabaki ɗaya ya fice hayyacinta. A hankali ya girgiza mata kai cikin natsuwa da kamewa da muryarsa mai aji a cikinta ya ce, "Mami, babu saki ko warwara a wannan auren. Kin fi kuma kowa sanin tsayuwata a kan zance ɗaya." Siddi da ta yi mutuwar tsaye ce da jin abin da yake faruwa da matsanancin mamaki. Ta juyo tana kallon Amal wadda ita ma ta yi mutuwar tsayen, tana sauraron abin da yake faruwar ta ce, "Wace Amal ɗin ce aka ɗaura wa aure da shi, Momi?" Hajiya Zainab da Uncle Lulu ne suka waiwayo ƙofar a tare cikin firgici. Aƙil Asad ɗin kuwa babu wani damuwar da ta shige sa. Kai tsaye ya juyo a hankali ya zuba mata idanuwansa da suka sake gama ruɗar da Siddi da tsananin kwarjininsa. Da mamaki Amal ke kallon mominta da Uncle Lulu da su ma ita ɗin suke kalla. Zancen bai razana ta sosai ba, saboda ta san ba mai yiwuwa ba ne abin da take tunanin ta ji ɗin. Ba ita Amal ɗin ba, saboda abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba mominsu auren da ita ba da saninta ba.
Kuma auren ma na dole da wanda suka san ko ta yaya ba za ta yarda ta taɓa aurensa ba. Ƙin kallonsa ta yi ta ƙaraso a hankali gaban su Momin. Tana sake kallonta da kyau kafin ta buɗe baki ta ce, "Momi, wace Amal ake magana a kai? Wane auren kuma aka ɗaura? Da kuma waye aka ɗaura auren?" Siddi ma cikin mamakin ta ƙaraso tana kallon Momin tasu. Amsar ta suke jiran ji don ita ma ta shiga ruɗani da mamaki mai girma idan har Amal ɗinsu ake nufi. Me zai haɗa Amal da auren bazata, auren dole, auren rashin sani? Runtse idanuwa Hajiya Zainab ta yi, hawayen da ke ciki suka kuma gangarowa kan fuskarta da take ta jiƙewa da hawaye tun da suka dawo ɗin. Kasa kallon Amal ta yi saboda ta san ba a kyauta mata ba. Don ko da za a yi mata auren bazata da dolen ya kamata a sanar mata. To amma ya za ta yi? Aƙil ita ma ya sha gabanta ya zartar da wannan ɗanyen hukuncin da ba ta san ya za ta yi ba bare Amal. Girman ƙaunar da take wa Aƙil wata halitta ce da Allah ya halitta mata cikin ranta da ba za ta taɓa iya cirewa ba ko fincikewa. Ta san kamar yadda ya faɗa ta fi kowa saninsa a duniyarsa. Ba ya magana ya janye tun bai kawo yanzu ɗin ba. Bare yanzu da ya sake zama mutum tsayayye. Wallahi ta san ba zai saki wannan auren ba a yanzu. Ga shi ta yi roƙon har ta galabaita babu alamar wasa ko sauyin ra'ayi a tattare da shi. Mai za ta ce wa Amal? Ta yaya za ta kalle ta ta ce mata aurenta aka ɗaura a yau ba tare da saninta ko jin ra'ayinta ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan ɗaya daga cikin kujerun falon ta zube daɓas tana dafa kanta. Hawayenta na tsananta gudu. Siddi ce ta ƙaraso kusa da ita da sauri ta zauna. Ta sake shiga mamaki da firgici. Don kuwa alamu sun nuna dai ƙila Amal ɗinsu ake magana a kai. Dafa ta ta yi cikin kulawa mai tsanani da damuwar ganin halin da take ciki. Sanyaye ta ce, "Momi, don Allah ki kwantar da hankalinki ki dawo daidai, ba na son ganin ki hakan. Ko ma menene matsalar za ta wuce, za mu fuskance ta, mu magance ta, kamar yadda muka saba tsayawa da juna." Amma kuma Momi, wace Amal ɗin aka ɗaura wa auren a yau? Ɗago jajayen idanuwanta ta yi ta kalli inda Amal ke tsaye tana jiran amsar da za ta ji ta ba wa Siddin. A hankali ta iya buɗe baki murya a shaƙe ta ce, "Amal wannan da muke da ita guda ɗaya ga ta nan." Kamar Siddi ba ta san wace ce Amal ɗin ba ta waiwayo cike da ɗimbin mamaki. Ta kalli Amal ɗin. Za ta yi magana Amal ta katse ta da cewa, "Aure fa kuke magana Momi. Ai in aure-aure irin na kowa da ake masa." Mai da kallonta kan Uncle Lulu ta yi cike da mamaki. Tana sake kasa gasgata abin da aka faɗa ɗin ta ce, "Uncle, mai yasa ka yi magana don Allah mana?" Aƙil Asad daga inda yake bai waiwayo ba. Ya nufi ƙofa hankalinsa kwance ya fice ya bar su, saboda ba ya jin akwai sauran bayanin da bata gane ba. Idan ma bata gane ɗin ba za su yi mata bayanin da zai sa ta gane ɗin. Bayan su Uncle Lulu ya bi da kallo fuska a ɗan yamutse, da tunanin yaya kuma zai tafi ya bar su da bayani, bayan shi ne ya aika-aikar gabaki ɗaya. Dawo da kallonsa ya kan Amal yana ɗan jin tausayin abin da zai faɗa mata. Cike da kulawa da tausasa harshe ya ce, "Baby, aurenki Aƙil Asad ya yi a yau." Kuɗin aljihunsa ya cire tare da kamo hannunta zai ɗora mata. Ta zame tana kallonsa da idanuwanta da ke cikowa da hawayen tashin hankali, mamaki da baƙin ciki tare da firgita. "Wannan shi ne sadakinki Amal," Uncle Lulu ya faɗa yana kallon idanuwanta da ke ƙoƙarin cika da hawayen baƙin ciki da zafi mai tsanani. "Sweetie, ki yi haƙuri." "Uncle, aure fa ka ce? Auren dole kuka yi min?" Kallon Momi ta sai kawai ta kasa cewa komai ta juya ta fice ɗakin, saboda zuciyarta halbawa take yi da ƙarfi da ciwo. Kai tsaye ɗakinta ta nufa tana ƙoƙarin rufewa Momin ta tare ƙofar tare da shigowa. Idanuwanta cike da rauni da tausayin 'yarta. Ta kasa magana sai rungume ta da ta yi tana cewa, "Ki yi haƙuri Amal, ba da niyya ko cutarwa aka yi miki hakan ba. Ni ma fin ƙarfina aka yi a kan hakan. Amma ban taɓa tunanin yi miki auren dole ba ko irin wannan na rashin tsammanin. I'm sorry sweetie." Kasa riƙe kukan da yake cin zuciyarta Amal ta yi, saboda duk yadda ta so daurewa saboda ta kasa yarda da abin da suke faɗa ɗin, ta kasa daurewa. Zuciyarta ta kasa riƙewa, don haka ta saki wani irin silent kuka a jikin Momin. Tana girgiza kai alamar ba za ta iya ba.
Ba za ta iya karɓar wannan abin da suke faɗa ɗin ba. Tausayinta ne ya sake cika zuciyar mahaifiyarta, ta sake rungume ta, zuciya a karye tana cewa, "Ki yi haƙuri Amal ɗina, za ki iya. Za ki iya insha Allah. Allah zai kawo mafita saboda shi kaɗai ne ya san dalilin hakan. Shi ne ya ƙaddara hakan. Please sweetie, kar ki yi irin wannan kukan, za ki sake karya min zuciya." Amal ba za ta iya magana ba saboda kuka take yi sosai, wanda take son abin da ya danne maƙoshi da zuciyarta ya faɗa tukunna, ta samu damar borewa wannan auren da suke magana, don ba za ta taɓa iyawa ba. Ba za ta yi wannan auren ba da suke magana. Ba za ta taɓa son auren ba bare waɗanda suke cikin rayuwar auren. Aƙil Asad fa suke magana. Mata ne da shi har da budurwar 'ya. Mutumin da mahaifiyarsa ta yi wa tata mahaifiyar tsanar da ko kafiri ba ta wa irinta. Ƙoƙarin tsayar da kukan da ya ci ƙarfinta take yi. Ta ɗago da idanuwanta da suka yi jajir har ma da fuskarta. Ta kalli Momin muryarta a shaƙe ta ce, "Momi, wallahi ba zan iya ba. Ki saka ya sake ni ba tare da mun wahalar da juna ba dukanmu. Ba zan iya ba Momi. Wannan ba aure ba ne, fitina ce aka haɗa kawai. Wallahi ba na son sa ko kaɗan. Ni dai ko kallonsa ba zan iya yi ba a matsayin mijina. Saboda ban taɓa fatan auren mai mata ba kin sani. Bare shi da mahaifiyarsa ba za ta taɓa ƙaunata ba, kamar yadda ba zan karɓi ɗanta ba. Momi, ki sa ya sake ni, ba na son auren in dai da shi ne." Rintsa idanuwa Hajiya Zainab ta yi tana girgiza kai a hankali, murya a sanyaye ta ce, "Ki yi haƙuri Amal, ba zan iya ba. Aƙil na da iko fiye da yadda kike tunani a kanki. Aƙil shi ne wanda ya ɗauke ki a duniya ya raɗa miki asalin sunanki." To masu saurare,